Jama'a, ƙarya masu cewa Amurka ta jeho bom ya tsallake ƙasashe wajen 10 ya faɗi a ƙauyen Tambuwal, a iya fahimta ta ƙarya suke yi. Ban ga jami'in gwamnati da ya zo wajen bayani akan wannan ba, sai bayanin cewa wai kada da mai ake cewa da Hausa? To kaji sai ana ce wai gwamnatin ƙasar Najeriya wata ce ita ma ta san za a zo. A'a, suna son su haɗa mu rigima ne da shugabanninmu. To albarka, wala mu mun yarda da shugabanninmu na Muslim Muslim, mun yarda da Majalisar Dattijan Najeriya, mun yarda da Majalisar Dokokin Najeriya, mun yarda da Majalisar Jihohin Najeriya akan gaskiya. Dai waɗannan ka haɗa ƙarshen magana akan gaskiya, akan adalci. To idan ku akan gaskiya ne da adalci, ya ƴan uwana talakawa, akwai ran da Majalisar Dattijai ta Najeriya ta ce mana ta rattaba hannu da Amurka akan Amurka za ta zo ta taya ta yaƙi da EndSARS? Ni ban ji ba, kuma ba ku ji ba. Muna da haƙƙin majalisa ta gaya mana ko ba mu da shi? Akwai ranar da Majalisar Dokokin Najeriya ta sanar da mu cewa, ya talakawanmu, gwamnatin Najeriya ta rattaba hannu da Amerika, ita ƙarfinta ya ƙare, a kawo mata hari, a yi mata yaƙi da EndSARS. To ni a gani na wannan magana sukan gwamnati ne. To in za su yi suka, to ni dai ba zan yi magana da bakin kowa ba, ni kan na yarda da wannan gwamnati. Kuna jin za su yaudare mu? Ai wannan abin a rattaba hannun ba su gaya mana ba, kuna jin za su yi? Da haka a guri na wannan maganar ƙarya ce ta 'yan yanar gizo. Kun ji biyu? Bayan haka, wannan cewa an jeho da suke so wai su rikita mutane su ji tsoro. Kun gani nan daga babban birnin jihar Filato, Jos, Najeriya nake. Kun sani an taɓa kewaye ni da makamai daga ƙasashen Turai da maƙiyan musuluncin Najeriya da munafukan ciki. Daga ni sai darduma. Suka sami janar ɗin banza a cikin baragurbin sojojin Najeriya. Ya zo ya tare bakin masallacin Idinmu na Rukuba. Na zo na wuce ta gabansu da zumman limamin mu Malam Sa'idu zai zo ya ja mu sallah. Allah ji kansa ya rahamshe shi. Ya zama ka zo sai su deputy director suka zo suka ce har yanzu liman bai iso ba, kuma ga lokaci yayi, mu Izala komai a tsari muke. Na ce to in bai zo ba ni bari ja. Na shiga gaba na huɗuba kuma da Larabci. Ashe an yi training arna su kashe ni wai. Har an nuna musu hoto na, gashi nan wani ɗan kyalan-kyalan wuyansa kamar zarangwana. Kaga suna nema na kenan. To sai aka ce ni ne liman. To ina cikin rububi ko na zo gaba? To amma wallahi da yake tsaro na Allah ne, ni na ja sallah a gaba. Kuma ni suke nema. Na yi sallar kuma muka sallame. Da na taho za mu taho gida, sai wayannan ruɓa-ruɓan sojojin na ƙungiyar nan mai kaulasan, ka kaulasan da fataha bisa ka, ya ɗaura nu'ara. Haka ne ko ba haka ba? Suka dinga ɗaukan asun da asun ɗin sojojin Najeriya suna sa'awa na su yaƙi musulmi. Daga nan sai ai ba hanya. Na ce ai ta nan na wuto. Na ce Fokar Jabal ne zan tafi gida. Allah ji kansa, Allah rahamshe shi, Allah sa ya huta. Ya ce akaramakallah kai haƙuri. Na ce na yi. Na ba shi minti 5. Na ce masa Fokar Jabal zan tafi gida. Ya ce akaramakallah kai haƙuri. Na ce na yi. Sai aka zo minti 5.
Ku kuka kira Donald Trump ya jefa wa bayin Allah bom da sunan wai kuna neman abin nan bandit saboda ƙarya. Wallahi ku ji tsoron Allah. Ku sani cewa duniyan nan ta riga ta ƙare muku, ba abin da ya rage muku sai tike ƙarshen al'amari kuke.
Duba yadda hankalin mutane ya tashi, suka shiga wani hali. Kana zaune kawai a jeho maka bom, wai ana neman 'yan ta'adda. A ina 'yan ta'addan suke? Ku je inda suke. Kuma waɗannan 'yan ta'adda a Najeriya ba su gagari sojojin Najeriya ba. Kai dai akwai lauje cikin naɗi. Ba faɗan za a yi ba, kuma ba da gaske ake ba. Mun faɗa, mun ƙara, mun maimaita, idan da gaske ake yi, da abin bai kai haka. Saboda munafuncin gwamnatin Najeriya, da aka yi juyin mulki a wata ƙasa, minti nawa kuka je kuka kwato mulkin kuka maida mai mulkin? So nawa ma kuka yi haka? Ashe kuna da ƙarfi, ashe kuna da jirgi, ashe kuna so ku yi faɗa in kuna so ku yi da gaske. Bai yiwuwa a ce arewa ba mu zaune lafiya, kudu ana zaune lafiya. Duk bayanin da za ka min ba zan gane ba. Da kudu da arewa ba ƙasa ɗaya ba ce? A ina waɗannan mutanen suka ci zaɓe? Inda gwamnatin yanzu ‘ya'yan arziki ne a cikinta, bai kamata a wulaƙanta arewacin Najeriya ba. Duk da an yi wa jama'a bayani, amma saboda kun kira musulunci mayaudara, maha'inta, maƙaryata, kun kira musulunci, wani ya je zaɓe saboda musulunci, da shi da matarsa da 'ya'yansa, yana ganin ma abin da yake yi jihad, wai jihadi yake yi, musulunci zai nasara. Sai gashi ana cin mutuncin musulunci a inda yake daular musulunci, daular Usmaniyya. Mu musulmai ba ma tare da shigowar Amerika Najeriya ko ɗaya, ba mu da buƙatar Amerika. Idan da yawon mu kuke, ku bari. Bahaushe ce ala wadaran naka ya lalace. Ashe mun ɗauka Donald Trump ne maƙiyinmu, ashe gwamnatin Najeriya ke ce maƙiyar musulunci, maƙiyar al'umma, mai faɗa da musulunci, kuma kin zo kin shigo rigar musulunci, kun ci zaɓe, ku zo kuna cin mutuncin musulmi. Wai 'yan ta'adda, mutum nawa ne zai yi wa'azi ku bi shi gida ku kama? Amma ga Bello Turji yana yin live a TikTok, ko ba haka bane? Yana live a Facebook. Dukkan 'yan ta'addan nan suna live. Wai kwanan nan sun fito saboda ƙarya, wai za su rufe shafukan 'yan ta'adda. Dama kun san da shafukan kuka bar su, yanzu ne za ku rufe? Hai malam mara kunya. Shi yasa Annabi ya ce idza lam tastahi, idan baka da kunya, Annabi ya ce ka aikata abin da kake so. Allah ya gyara zuciyarmu. Godiya ta tabbata ga Allah, muna gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafarar Ubangiji. Allah ya tsare mu da sharrin kawunanmu da munanan ayyukanmu. Wanda Allah ya kimtsa shi baka samun wanda zai batar da shi, wanda Allah ya batar da shi baka taɓa samun wanda ainihin zai kimtsa shi. Ya ku ƴan uwa masu daraja, lalle mafi girman dalili da ke nuna cewa al'umma ta kusa zuwa ƙarshe kuma azaba ta kusa ta sauko ga wannan al'umma, idan aka